Azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi mu tsarkake zuciyarmu, mai kuɗi talaka gaba ɗaya. Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi, da azumi a fannin kasuwar mu kar mu sa farashi mai yawa. Da ni da kai, da ni da ku, da ni da kai da ku baki ɗaya, mu ƙauracewa haramin yan uwa. Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi mu tsarkake zuciyarmu, mai kuɗi talaka gaba ɗaya. Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi, da azumi a fannin kasuwar mu kar mu sa farashi mai yawa. Da ni da kai, da ni da ku, da ni da kai da ku baki ɗaya, mu ƙauracewa haramin yan uwa.
To hauka ake yi, shi da haka ya tara kuɗi? Ta yaya zai ce wai duk komai, duk wannan abin da muka yi sai mu sauƙaƙa? Duk wannan abin da muka yi fa mun yi ne akan muna jiran wannan lokacin ya zo, shine lokacin da za mu mai da duk wata matsala take ciki. Amma yanzu ya ce mana wai maganar wai mu zo kawai mu kare da ka, hauka ake yi. Azumin ya zo, lokacin da za mu zo mu yi wadaƙa mu yadda muke so, mun tara kaya a sto, yanzu kuma zai ce mana wai maganar mu zo mu wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ba zan yi ba.
Ni abin da nake gani, wannan mutumin ma kamar ya raina mana hankali. To in ba raina hankali ba, alai babba, mutumin nan ka zo ka ce wai ka karya farashi. Mu ba wannan lokacin muke jira ba, shi aka san kamaya mai da ya tara dukiyarsa.
Kaga Alhaji Karami, Maganar cash ɗin da yake maganar ma, shi ɗin ma duk inda wani abu yake ba zan karɓi transfer ba.
Na'am, alai babba. Wannan shi.
Kuma ba za ka je da kati wai a zo wurin siyan kaya ka zo ka ci maganar wai a wannan ba. Abin da nake so, duk wanda yake son kaya na ya zo da cash ya karɓa.
Shine.
Ba ma son transfer ba karɓa ba.
Yawo.
Duk wanda yake son kaya a guri na ya cash.
Ya zo da cash.
Wannan fa kuma ka tafi da su, ba zan wannan ba.
Wannan To,
Yawwa, ba wani abu da za mu yi.
To ba damuwa.
Hauka ake yi.
Da ni da kai da ku baki ɗaya, mu ƙauracewa haramin yan uwa. Da azumi mu kyauta.
Assalamu alaikum, mai girma ciyaman.
Wa alaikum assalam wa
An mai girma ciyaman, dama na zo ne daga Dangi Hausa TV, ɗan jarida, don mu tattauna dangane da wannan zaman da kuka yi a matsayinka na shugaba na 'yan kasuwa na wannan jiha.
To alhamdulillah, a ɗan jarida, na ji daɗi matuƙa A duba da yadda kuka kawo kai, don dama na yi ƙoƙarin gayyato ku game da wannan zama, duba da abu ne wanda ya shafi al'ummar a wannan jiha. So lallai a yanzu haka ma fitowar da muka yi daga wannan tattaunawa muke, kuma alhamdulillah mun samu matsaya, mun kuma sanar, mun ɗauki mataki wanda yake za a amfani al'ummar wannan jiha. Duba da lalle mun ba da takardu wanda yake suke ɗauke da tsayayyen farashi a wannan jiha, kuma hukuma ta shigo, mun haɗa kai da ita. Lalle duk wanda muka samu, duk wani dila da yake ƙoƙarin ya ɓoye kaya ko ya ƙara wa kaya kuɗi, so a wannan karan insha Allahu za mu ɗauki mataki a kansa. Lallai mun tsaya tsayin daka sai mun ga cewar al'ummar wannan jiha wanda yake na ƙasa ya ji daɗin wannan karo, duba da shigowar wannan wata na Ramadana da muke ƙoƙarin shiga sayan Allah kai mu gobe. Wannan shi.
To mai girma ciyaman, gashi al'umma suna ta ƙorafi dangane da odar Alhaji Babba. Ko kun tattauna dangane da wannan matsalar, musamman ta siga, kwai da makamancinsu, wanda duk shekara sukan tashi?
To alhamdulillah, mu a yanzu ba za mu iya ce maka lallai abin da al'ummar gari suke korafi akan odar Alhaji Babba, muna ta jin wannan korafe korafen, amma mu a tsarin mu na shugabanci ba mu kama ko mun gani da idan mu dumu dumu ba, ji muke kamar yadda kake magana cewar kun ji. Don haka kamar da nake faɗa maka cewar mun haɗa kai da hukuma, kuma za mu ɗauki mataki, sannan za mu tura wakilai su simame kasuwanni. Duk wanda muka kama, ko da shago nawa ne a matsayina na shugaban 'yan kasuwa, lallai in an same shi da wannan abu na ba daidai ba, za mu ɗauki hukunci a kai. Wanda a wannan zaman da muka yi ma take Ale Bara'u, abin ya mun daɗi, take ɗauki mataki ya sanar da manajojinsu cewa lallai lallai su sauke price kuma su yi amfani da price ɗin da aka tsayar a gaba. Na ɗauka ya tura musu yadda wannan a price ya yake, wanda kusan zan iya cewa ina jin ga kaɗan ɗaya daga cikin irin takardun da muka raba, kuma mun aika duk wani dila da manajoji da suke a wannan jiha. Don haka mun daƙile wanda mun kawo ƙarshen wannan matsala insha Allah.
To mai girma ciyaman, gashi kuma al'umma suna kokawa dangane da rashin karɓar transfer da wasu 'yan kasuwa suke yi, kuma cash ɗin bai wadaci al'umma ba.
Wannan ma mun tattauna wannan matsalar, don tana cikin wannan kunshin takarda da muka tura wa kowane manaja da kuma kowane dila da yake wannan jiha, kuma mun ba da umarnin lallai a riƙa karɓar transfer, duba da ya zama dole idan ba wannan shigar aka yi ba, to akwai masu ƙananan ƙarfin da ba za su iya kwatar kansu ba, musamman watan da muke ƙoƙarin shigar sa. Wannan ita za ta ba da damar da mai ƙaramin ƙarfi zai samu sauƙi. Mun ja kunnen dilolinmu da 'yan kasuwa lallai su karɓi transfer.
To alhamdulillah, muna godiya mai girma. Masu kallon mu da masu sauraron mu, kun ji yadda takaitacciyar tattaunawa ta kasance tare da shugabannin 'yan kasuwa na wannan jiha. Za mu so ku ci gaba da bibiyar Dangi Hausa TV and Radio, insha Allah Rabbi za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa ta musamman.
Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi.
Wai wannan mutanen na garin nan, wai ya ake so a zama? Shi wanda ka kawo ruwa sai ya ce na maka transfer. Idan ka ɗauki ruwan ka kai, yanzu ka ga wa'yansu sai ƙarshen wata. Yanzu ba ni da kuma naira 1, ga azumi ya tunkaro. Naira 1 ba na magani. Ana ta irin rayuwa ce. Komai transfer, ya ka ba da lamba a baka lamba. Da Allah janye kura ka, da Allah ka bani guri in abin nan da Allah.
Da azumi.
Ake mutane in da rashin imani da rashin tausayi. Mutum yana cikin wannan irin akuba haka. Kowa ka kai wa ruwa ya ce da kai transfer zai maka. Daga mai baka ƙarshen wata sai mai ƙarshen sati. Wani irin abu za a yi ne?
Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi.
Kuna ruwa Malam Idi. Yawwa, Malam Idi ɗan gaye. Malam Idi gaye, Malam Idi gaye mai kayan ruwa. Allahu akbar kabira.
Da azumi a fannin kasuwar
Madalla. Malam Lali ma shau kana ba mu ruwa muna baka naira, wallahi transfer zan maka nan gaba. Wallahi transfer zan maka. Ni ma to transfer ake mu. Wallahi transfer ake mu. Ka ba da lamba a baka lamba. Kurin wannan rayuwa ta riga ta zama haka. Wallahi haka za a yi. Ka gani nan yanzu yanzu da ake maka ma jiran transfer ɗin. A'a yo kuma. Kai. Eh? Wani ba wannan halin da ake ciki na kuɗin yau.
Da Azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi mu tsarkake zuciya.
Yawwa. Yawwa Malam Ili.
Da ni da kai da ku baki ɗaya mu kauracewa haramin yan uwa. Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa.
Duk wanda muka kama, ko da shago nawa ne a matsayina na shugaban 'yan kasuwa, lallai in an same shi da wannan abu na ba daidai ba, za mu ɗauki hukunci a kai.
Masu kallon mu da masu sauraron mu, kun ji yadda takaitacciyar tattaunawa ta kasance tare da shugabannin 'yan kasuwa na wannan jiha. Za mu so ku ci gaba da bibiyar Dangi Hausa TV and Radio. Insha Allah Rabbi za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa ta musamman.
Alhamdulillah. Ai kun ji abubuwan da nake gaya muku. Yanzu nake ji a rediyo ana faɗa, ana magana cewa wani an samu wani ɗan kasuwa gaba ɗaya ya yi magana a rediyo cewa lallai sun zauna da 'yan kasuwa an sauke farashin nan da ake tsawwala wa mutane. Wallahi Allah, ka san yanayi na mutanen garin nan, lokacin da suka ga lokacin azumi ya zo, kawai sai a zo a tsawwala wa al'umma. Kuma bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya ji tausayin talaka, shi ma Allah ya ji tausayin sa. Kaga ai wanda baya jin tausayin talaka, to Allah ba zai ji tausayin sa. Shi yasa wannan bawan Allah wallahi ya burge ni sosai. Ya burge ni sosai wallahi, ƙwarai da gaske.
Sai mu gode wa Allah, alhamdulillah, Allah ya kawo ƙarshen Alhaji Babba. Ai mutumin nan ba mutumin arziki ba ne. Baya tausayin talaka, baya shi da mutunci kwata-kwata.
Lissafin nan fa bari ka ji, duk wannan bokiti duk ba maganar gaskiya ba ce ba. Duk abin da zaka ji an ce wai an je an faɗa an ce an yi wani ba shi ba ne. Ka tsaya ka ji asalin magana. Ka gane?
Gaskiya ne.
Ka tsaya ka ji asalin magana sannan ka karɓi. An fa daɗe ana mana in baka manta ba. Ko a baya an daɗe ana mana
Gaskiya ne gaskiya ne, gaskiya ne.
An daɗe ana mana irin wannan abu kuma ba mu gani a ƙasa ba. Mu bari sai mun gani a ƙasa sai mu
Kuma duk su Alhaji Babban nan dama su suke jangolo wannan masifa. Ba sa ƙaunar talaka wa'annan mutane.
Ba shi da imani ko kaɗan.
Dole mu ci gaba da alkunut a kansa, Allah ya rusa su lokacin azumin nan. Allah ya mana maganin su. Allah ya kawo mana 'yan kasuwar da za su sauko mana da kaya cikin sauƙi.
Gashi mun fara gani yanzu.
Insha Allah. Sai mu gode wa Allah.
Da ni da kai da ku baki ɗaya mu kauracewa haramin yan uwa. Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi mu tsarkake zuciyar mu, mai kuɗi talaka gaba ɗaya. Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi, da azumi a fannin kasuwar bukar musa farashi mai yawa. Da ni da kai, da ni da ku.
To gawata, kin ga tun daga makaranta dai muna ta tafiya muna fira. Nan Allah ya kawo ƙarshen rabuwar mu da ke. Dama ga watan azumi na kawo kai. Kin ga zan samu damar raƙashewa inda nake so. Ana tashin mu da wuri daga makaranta sai in wuce inda duk nake son zuwa. Tafi in na je na gama abin da nake yi, na dawo gida sai in ce daga wurin wa'azi nake. Kin ga shikenan albarka ma za su sa mana.
Ƙawata, ƙawata, ki ji tsoron Allah fa. Watan Ramadan fa za mu shiga.
In ban ji tsoron Allah ba da tsoron ki zan ji.
Watan da kowa yake neman lada.
Wayanda suke abin da bashi da kyau ma suna tuba su koma ga Allah a wannan watan. Ki a wannan watan zaki baɗala. Ƙawata, ina raba ki da duniya fa. Ki dubi shigar ki fa, tsakani da Allah sai ka ce ba musulma ba.
Ƙawata, me aibin shiga na? Ke ma da za ki ji shawara da kin tuɓe wannan hijabin, wala Allah maza za su ganki su kyasa. Kin ga? Mu ci duniyar mu da tsinke, babu wani mai takura mana. Dama kin ga wannan watan duk inda ka je ka da sai ka ce daga wurin wa'azi kake. Babu mai takura maka.
Hakan ya dace kenan?
Kin ga ƙawata, na gode da shawaran ki, na ji daɗi. Sai an jima.
Dama ba a faɗa miki gaskiya.
Ke dai sai an jima, je ki.
Sai mun haɗu gobe.
Bye bye, sai gobe. Kawai ki tsaya kina wani damun mutane, kina wani in ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah, in ban ji tsoron Allah ba tsoron ki zan ji dama.
Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi.
Hey, Loni! Loni!
Na'am, baba.
Wai kai duk kira-kira sallan da ake yi duk baka ji ba. Da abincin sahur ɗinka nan, kar ka makara. Allah ya shirya wani wannan 'ya'yan zamanin. Ai ta kiran sallah ya ce ba su ji ba. Allah ya sauke. Londi! Londi! Wai kai da ka gama sahur ɗin sake koma bacci kai? To ɗauko wuta kai Allah mu tafi masallaci. Ki samu a masallacin. Assalamu alaikum. Baba. Londi. Ka yi sallah?
Na yi sallah baba, gama gudu na awalan.
Ka tabbata ka yi sallah?
Wallahi na sallah baba, to me riba ta da zan yi awala kuma ba na yi sallah? Wallahi na yi sallah.
To shikenan, koma cike kwanta. Allah ya shirya. Ko shi wannan yaron, tashe shi da asuba, tashi ya yi sawa. Tashe shi ya tafi masallaci. Don da bana nan har sai azumin da ma gaba ɗaya a gama bai san ana azumin nan kenan. Allah ya sauke.
Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi, da azumi a fan.
Za mu fita fagen fama. Ba mu san abin da Allah zai yi ba.
To, Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Damu.
Allah ya da kai lafiya. Abin da aka fita nema, Ubangiji Allah ya sa a samu shi.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya dada kai lafiya.
Amin, na gode. Amma fa da matsala.
To, wani irin matsala?
Ba na jin man mashin ɗin nan zai kai ni ya dawo da ni.
To.
Ina jin 500 ɗin nan zaki ɗauko min. Ko da 200 ne daga cikin samu.
To, yanzu idan na baka 200 a cikin 500 ɗin nan, da me za mu samu mu buɗe baki? Da ita zan ɗan jalabta in samu a yi abin da dabarun da za a yi a samu a ɗan yi buɗe baki ko?
Kuma kin zo da magana.
To.
Bari mu fita a haka. In Allah ya yarda, ai Allah ba zai bar wasu haka ba.
To, Ubangiji Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Bari mu je. Sai mun dawo. Ku je muna addu'a ne.
To, Allah ya tsare. Allah ya sa a samu.
Yaya? Me nake gani haka?